Mace ne ta kin tara jikoki. Jana kenan. Ki je baki da rabo da shirme, ki tashi ki shirya da wuri kar rana ta yi, in kuma sai da yamma to shikenan. Umma, ina son tafiyar yamma, amma kuma na tsani wucewa ta ƙofar gidan Alhaji Hamisu. Samarin nan ba su da kirki, in sun ganka sai su ta ma magana a titi, in ka ƙi kula su su ce za su riƙe ma hannu. Wallahi Umma haka suke, ba na son wucewa ta wurin, shi yasa nake daɗewa ban je gidan Anti Sumayya ba. Kuma dukkan su haka suke, ba wani na yabo a cikin su. Umma ta yi murmushi, Jana kenan, to ke ina ruwanki da su, ki wucewar ki mana, ba sai kin kula su ba. Umma kenan, ina gaya miki irin halin su amma baki yadda ba. Wallahi Umma sun wuce yadda kike tunani. Bare wannan Sadiqun ya fi kowa rashin mutunci da sanin darajar mutane, shi yasa ya samu mata daidai da shi. Matar nan ita ma ba ta da kirki ko kaɗan, tun kafin ya aure ta. Na san ta makarantar mu ɗaya muka yi da ita. Ba ki ga yadda ta yi ƙaurin suna a makarantar, kowa ya san ta. Duk wadda ka gani tare da ita budurwar arziki ba ce. Wallahi shi dai Alhaji Hamisu Allah ya ba shi ‘'ya'ya marasa ɗa'a. Wa iyazu billahi, in ji Umma. Haba Jana, bai kamata ki ringa faɗar irin wannan kalmar ba, addu'a zaki Allah ya shirya masa su. Ba wai ki ringa faɗar rashin mutuncinsa ba. Duk abin da kika ga mutum yana cikin halin wani hala mai kyau wala mara kyau, sai ki neman mai sauƙi da shiryuwa a wajen Allah, ba wai irin ki ringa ambata su ba. Bayan rayuwa ce fa, ki san yadda Allah zai yi da raki rayuwar ba. Su ma nan da kika ga su sai ki ga Allah ya shirye su kamar ba su ba. Ba yadda Allah baya yi. Saboda haka ina mai gargaɗin ki da ki daina yi wa Allah shishshigi a cikin al'amarinsa. Tsakanin bawa da Allah sai shi, sai shi Allah da ya san yadda zai da shi, domin Allah mai gafara ne. Ina ja miki kunne ko saboda gaba in kin ga irin wannan ba haka ya kamata ki yi ba, ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru. To ki nema wa mutum shiryuwa a wajen Allah shine kawai magana. Jana ta ce insha Allahu Umma, na ɗauka ba zan kuma ba. To Allah ya sa Jana. Bari je in shirya bayan sallar azhar. Jana ta fito cikin shiri da ɗaukar kwalliya, ba dai wata matsananciyar kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Jana tana da kyau fuska biyu fiye da yadda kake zato, mai karatu ko mai sauraro ko ba ta yi kwalliya ba a cikin kyau take, tana da fuska mai ɗaukar hankali mai ɗauke da yanayin kwalliya. A koda yaushe ta fito sanye da bulun atamfa da farin mayafi da ƙaramar leda a hannunta wadda ta zuba kayan kwalliya da za ta kai wa Anti Sumayya. Ummanta tana falo a zaune tana kallon tashar Zee Aflam, suna wani Indian film AK Ajnabi. Ta yi sallama, Umma, wani fim kike kallo? Jana, wani fim ne mai kyau, gaskiya fim ɗin ya burge ni. To Umma, ni zan wuce. Ɗauko min saƙon. Cikin mintuna ƙalilan ta dawo da rafar kuɗi a hannunta na 'yan dubu-dubu ta miƙa Jana, ki ce gashi in ji abbanku. Kai Umma, wannan kuɗi haka? Ki cewa yau anti za ta ji daɗin zuwa na. Daɗi na da Abba bai iya kyauta ba, in ya tashi yi ma kyauta kamar daga bola yake kwaso kuɗi. Allah ya ƙara wa Abba kuɗi mai albarka. Amin Jana, in kin je ki gaishe da ita. Da mai gadin nata za su ji Umma ta mata sallama ta nufi hanyar waje. Jana tafe take a hanya tana tunanin Allah ya sa kar ta gamu da yaran gidan Alhaji Hamisu. Allah ya taimake ta har ta je gidan anti ba ta haɗu da ko da kazar gidan ba. Tana sallama Anti Sumayya ta taso da sauri cikin murna ta tari ‘yar uwarta Jana. Kina nan kwana biyu ko ki leƙo ni kuma na nemi wayar ki ban samu ba. Wallahi anti wayata ta lalace, sai Abba ya dawo zai canza wata. Ina son zuwa, yaran gidan Alhaji Hamisu ne suke hana ni zuwa gidan nan. Na tsani in gansu a hanya. In zan zo nan kin san dai halin su, shi yasa kika ga kwana biyu ban zo nan ba. Ina wannan zuwan da na yi ƙarshen da na tafi bayan magariba, to wallahi sai da suka tare ni a hanya. Da na ƙi kula da su har da riƙe min mayafi, sai gashi Allah ya kawo Baba Sule zai wuce. Da suka gan shi sai suka yi saurin sakar min mayafin, wai kar ki zata mutum ɗaya ne ya riƙe min mayafin, duka su ukun da suka tare ni, da Sadiqun da Hafizun da Ishak, wannan ya riƙe nan gefen, wannan ya riƙe nan gefen. Da na samu suka sake ni, na dinga sauri sauri gudu gudu, ko waiwaye ba na yi. Da na je gida ban gaya wa Umma ba don kar ta yi faɗa. Sai na ce karnuka na gani don kar su biyo ni nake sauri. Anti Sumayya ta riƙe baki, kai wannan mutane Allah ya shirye su. Kin ga suna neman tura kura al'umma. Wallahi Jana, nan unguwar kowa ma maganar su yake.
Ba damar budurwa ta sake a unguwar nan, duk macen arziki ba ta fita saboda su. Kullum kowace mace mutunta na gida a takure ba sakewa. To Allah ya kyauta. Ai anti da wuri zan tafi, ba zan kai yamma ba. To taho mu ƙarasa ciki. Wannan kenan. Bayan sun gama gaisawa ta bata saƙon da abban su ya ba da a kawo mata. Anti ta yi murna sosai, ta yi godiya ta fatan alkhairi. Anti ga ta wani tsarabar ta miƙa mata kayan kwalliyar da ta kai mata. Kai ƙanwata, kina shagwaɓa ni. Wannan kaya haka na gode, kin ci 'yar uwata. Allah ya ƙara mana zumunci. Amin anti. Ta nan suka shiga hira. Anti, in Allah ya sauke ki lafiya, in mace kika haifa Allah ya sa ki haifi mai kama da ni. Duk inda muka je a dinga faɗar kamar mu. Kai Jana, ke ma har yanzu akwai ki da shirme. Allah anti, ina son in ji mai kama da ni ko a yan uwanmu ne. To Jana, Allah ya sa na haifi mai kama da ke ɗin. Amin anti. Jana murna ce za ta koma ciki. In Allah ya sauke ni lafiya za mu koma kalbar wajen aikin Mus'ab. An ba shi gida a can kuma an ƙara musu lokacin za su ringa ga daɗewa kafin ya ringa dawowa. Jana, na ji daɗin tafiyar nan amma ina tuno da ku duk sai in ji hankalina ya tashi. Ba na son in tafi in bar ku saboda zan daɗe kafin mu ringa zuwa. Jana ta yi kasake jikinta duk yayi sanyi ta ce to anti, Allah ya sa ku koma a sa'a. Ni ma na taya ku murna amma na san ba za mu ji daɗin rashin ku ba a kusa. Kar ki damu Jana, ga waya kowane lokaci za mu ringa ji na a waya. Anti, in za ku tafi har Kalban za mu raka ku in Abba ya bar ni. Allah ya sa. Jana sallamar Mus'ab ce ta tsayar da su daga hirar da suke. Jana, yau ke ce a gidan namu? Ni ce Mus'ab, sani da zuwa. Ya ce Hajiya suna nan lafiya? Ta ce a gaishe ka. Ina amsawa. Ai na zata sai mun je biko dan na ga kwana biyu nan da nake. Sumayya lafiya kwana biyu baki bullo ba? Ta ce ita ma haka take tunani, ashe kina hanya. Samu gu ya zauna aka ci gaba da hirar da shi. Nan Jana take mai Allah ya sanya alkhairi na ƙarin girma da aka yi mai, da fatan Allah ya sa an fara a sa'a. Amin Jana. Ina tunanin ina mutumin nan naki yana kewayowa ne? Mutumin nawa, au kin manta da shi? Sudes mana. Jana ta murmushi, ai kai zan tambaya Sudes, tunda kullum kuna tare ne sai in yi wata ban gan shi ba. Haba Jana, da wasa kike? Ai ke zaki fito zaki fi kowa ganin tunda ke ce akan mulkin. To shikenan, tunda ka ce haka na yadda. Sai bayan sallar mangariba ta bar gidan Mus'ab ya raka ta har gida ya shiga suka gaisa da Hajiya ya koma. Wannan kenan. Ranar Asabar da yamma ya Ahmad ya bugo waya suka sha hira da Hajiyarsu da Jana kanwar shi. Jana ta ce yaya mu yaushe za ka dawo? Mun ƙagu da ka dawo, muna kewar ka sosai. Dan Allah yaya ka dawo ko mun ji daɗi dan Allah. Ya ce to Jana, na ji, dan Allah ku haƙura. Ni ma ina cikin kewar ku nake sosai, kullum da ku nake tashi a raina. Insha Allahu na kusa dawowa gare ku. Ina son ganin ku a kowane lokaci, da fatan za ku min afuwa. Ba matsala yayana, Allah ya kawo ku lafiya. Amin Jana. Ina Hajiya za ta ba ta min sallama ba? Ta miƙa Hajiya waya, gashi za ku sallama. Ya amsa. Hajiya sai Allah ya dawo da ni lafiya, insha Allahu ina hanya. To Allah ya sa. Hajiya ta ce ka haɗu da abbanka? Eh, na haɗu da shi, shi ma na ji ya ce yana hanya, sun kusa kammala ayyukan. Ni ma ina so in mun ƙarasa aikin nan mu taho tare da abba. To Allah ya kawo ku lafiya. Amin Hajiya. Suka sallama. Jana ta ce wallahi Hajiya har na ugu yaya ya dawo. Baki ga yadda nake son na gan shi ba. A duk ranar da Allah ya sa muka tashi lafiya sai na tuno yaya ya fi a ƙirga a raina. Hajiya ta ce Jana, ai dan uwa yana da daɗi, duk wanda ya rasa dan uwa ya kuka. Ni ma ina son na ga Allah ya dawo da su lafiya shi da abban ku. Allah ya sa umma. Amin Jana. Jana ta yi dariya. Hajiya ta ce lafiya ke dariya? Umma dariya kike bani. Na ga biki fiye kulawa da al'amuran yaya ba, amma gashi yanzu har kin damu da ya dawo kuma kuna buƙatar ganin shi. Hajiya ta ce ke dai baki da rabo da shiririta, kina girma amma kina ƙara taɓarɓarewa. Allah Hajiya gaskiya ne abin da na faɗa. Tana jin ya isa haka, kar ki dame ni da surutu. Jana ta tashi tana dariya. Hajiya ta bi ta da kallon kin gudu tun da kin tsokana. Kin gudu tun da kin tsokano ni. Mus'ab A hankali a tashe ya shiga gidan iyayensa, kallo ɗaya za ka yi masa ka san ba a cikin hayyacinsa yake ba. Mami cikin sauri ta tare shi da tambayar, "Lafiya Mus'ab, me ke faruwa?" "Mami, ina fa lafiya, hankalina ba a kwance yake ba. Sumayya na asibiti za ta haihu. Shi ne na ce bara in zo in gaya muku, ba kowa a wajenta." Mami cikin shiri ta yi saurin ta shirya, ta ce, "Taho mu tafi." Ta kira Umma Hani ta gaya mata halin da Sumayya take ciki tana kan gwiwa. Umma Hani ita ma ta tausaya mata sosai, ta ce, "Allah ya sauke ta lafiya." Mami ta ce, "Ami, miƙo ɗauko mayafi ki mu tafi, sai Hadiza ta kula da gidan kafin mu dawo nan." Nan suka ɗunguma sai asibiti. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka ƙarasa, suka can ko canko a waje suna saurin raran ikon Allah. Sun ɗau dogon lokaci a tsaye har tsayuwar ta gagara, suka koma kan benci. Wahala kan wa Sumayya ta shata sosai, tun daren jiya take naƙuda har wayewar gari yau ba sauƙi. Ga wani daren yayi suna cikin jimami da tashin hankali. Duk wanda aka kawo daga bayan Sumayya duk sun haihu, amma Sumayya ba labari. Da an fito neman ƴan uwan nata wata da ta haihu, Mus'ab da su Mami, sai su ji kamar su za a nema, amma sai su ji saɓanin haka. Haka dai suka saya yawo sarautar Allah ido, suka ci gaba da addu'a, sai wajen 10:30 na dare sannan Allah ya sauƙi Sumayya lafiya, ta haifi ɗanta namiji. Murna da farin ciki wajen ƴan uwanta baya misaltuwa. Nan da nan ya buga wasu Hajiya waya na haihuwar Sumayya, ba tare da ɓata lokaci ba suka ziyarci asibiti. Nan da nan ƴan uwa suka cika asibiti ana ta murnar haihuwa. Jariri ya sha ɗauka, kowa da abin da ke faɗawa. Wani ya ce ya kama da Sumayya, wani ya ce da Mus'ab ya kama. Haka jariri ya sha ɗauka har lokacin sallar su yayi. Da likita ya zo ya duba lafiyar uwar da ɗanta, nan ya ba su sallama tare da rana ita yau za su dawo don a yi mai allurar BCG. Suka koma gida, kullum sai yan uwa sun cika gidan yanzu zuwa garin jariri har ranar suna ta zagayo. Jana ta yi rawar gani ranar suna, an sha shagali, an sa wa yaro suna Sultan. Aka sha taro aka watse lafiya da farin ciki. Sultan ya samu kulawa da jin daɗi a wajen iyayensa da Jana. Kusan kullum sai ta zo gidan saboda Sultan. Mus'ab ya ce, "Jana, kin zama 'yar gidanmu saboda Sultan." Jana ta yi murmushi ta ce, "Abban Sultan, ai in kuka tashi tafiya Kalba a wajena za ku bar Sultan." "Habba Jana, ya zaki da Sultan? An bar miki shi yaron da bai fi wata 4 ba, ai ba za ki iya renon shi ba. Ki bari dai in ya isa yaye da kaina zan kawo miki shi, da fatan ba za ki damu ba, dan yau bai fi saurin sati 2 mu tafi ba. Sai shi yasa nake son maman Sultan ta fara zuwa yi wa 'yan uwa sallama saboda kamar tsaki, kuma na ga kuna da ya family ɗinku." Jana ta ce, "Gaskiya ya kamata ta fara shiri tun wuri, tunda wannan sallamar da za ta duk in ita za ta ɗau lokaci da yawa. Amma anti, har Sokoto zaki?" "Insha Allah zan je Jana, sai ki shirya mu tafi tare." "Ayya anti, ai bani da lokaci da na raka ki, kin san lokacin da zaki tafi jarabawa makai, sai dai in muke fatan Allah ya sa Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." "Amin Jana." Jana ta ce, "Anti, ni zan koma gida, Hajiya ta ce kar in daɗe." "To Jana, ki kai da gida, ki ce wa Hajiya ina gaishe ta, za ta ji insha Allahu. Jana, na manta ban gaya miki ba, jiya mu muka yi magana da ya Ahmad, ya ce ya kusa dawowa. Allah ya sa kafin mu tafi su dawo da shi da Abba." "Insha Allahu za su dawo anti kafin ku tafi." "Allah ya sa Jana. To anti, ni na tafi, ki gaida gida Jana." Ranar 25 ga watan 4 shekara ta 2009 ita ce ranar da Jana ta kammala karatunta na shaidar gama babbar makaranta. Ta zame mata ranar farin ciki a rayuwarta, wadda 'yan uwa suke taya ta murna da abokan arziki. Ta haɗa 'yar ƙwarya-ƙwaryar fati a farfajiyar gidansu da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ta tare ƙawayenta da 'yan uwanta. Abin da yake damun Jana in ta tuno shi, wadda hakan ba ta jin daɗin shi ba, na rashin abbanta da yayanta da antinta da dai da ta mata nisa daga ita sai Hajiyarsu. Tun tana kukan zuci har ta fito tana na fili. Nan hankalin Hajiya ya tashi, ta shiga tambayar ta, "Lafiya Jana?" Ta ce, "Hajiya, lafiya lau, ina murnar da Allah ya kawo ni wannan rana ta kammala karatuna, shine nake kukan murna." Hajiya ta ce, "To shikenan Jana, mu ma muna taya ki murnar." Jana ta yi haka ne don kar ta tada wa Hajiya su hankali, shi yasa ta ɓoye mata. Jana zuciyarta ta yi sanyi, ɓacin ran ya fara wucewa.
Ta shagala da ƙawayenta tana ta murnar taya wa juna gama makarantar. Ranar farin ciki a gare ta kamar daga sama, kamar a mafarki, kamar kuma walƙiya. Wannan al'amari mai ban mamaki da ban al'ajabi, abin da bata taɓa zato ba, ba tsammani ba, yayi daidai da fitowar abbansu daga mota. Yaya Ahmad ya biyo bayansa. Jana don murna bata san lokacin ta fashe da kuka ba, ta ƙarasa wajensu da gudu. Abba ya ce, "Ayya Jana, lafiya wannan kukan kuma fa?" Ta ce, "Abba, kukan murna ne na ganin ku kai da ya Ahmad." Ahmad ya murmushi. "Jana, mun samu labarin gama makarantar ki, shi yasa muka ƙoƙarta muka taho don mu taya ki murna, don ko kammala ayyukan mu ba mu yi ba. Mun taho ne domin mu gan." Jana ta durƙusa ga ɗan uwanta ta yi mai godiya. "Na gode yaya da irin kulawar da kake nuna min a matsayinka na ɗan uwana na jini. Yaya, muna son ka sosai fiye da yadda kake nuna mana kulawa." Hajiya ta ƙaraso wajen su. Nan gida ya cika da murnar dawowar Abba da yaya Ahmad. Jana ta manta da mutanen da ta tara, sai daga baya ta sallame su ta dawo wajen Abba da yayanta Ahmad cike da murna da son kasancewa tare da su. Nan suka shiga hira mai ban sha'awa, don Hajiyar har ta ƙagu ta keɓe da mai gidanta Alhaji Musa. Da ya lura da Hajiyar ya wasu Jana dabara da alamar ya gaji, yana son ya kwanta ya huta kafin gobe in Allah ya kai mu ya fara buɗe tsaraba. Ya Ahmad ya yi mai sai da safe, Jana ma ta yi mai sai da safe. "To, Allah ya nuna mana safiyar lafiya." Jana ta ce, "Amin Abba." Ya Ahmad, kai mai ka je ka kwanta, kai ma ka je ka kwanta ka huta man, tun da dai akwai gajiya a tare da kai. "Allah Jana, har kin gaji da ni." "Haba yaya, ba haka ba ne, ya za a yi in gaji da kai yaya? Ko kwana za mu yi muna hira ba zan gaji ba, ko ina tausaya ma ne. Ku da kuke ka dawo yau daga tafiya, ai ya kamata ku kwanta ku huta na ɗan wani lokaci." "Haka ne Jana, bari mu ɗan ƙara taɓa hira na ɗan wani lokaci kafin mu kwanta." Suka ƙara shimfiɗa wata sabuwar hira sai misalin ƙarfe 11:25 suka yi wa juna sallama, kowa ya nufi makwancinsa. Wannan kenan. Abba ya ce, "Jana, mu ma murna muka zo taya ki, amma na ga baki haɗa mana walima."